Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana alamar like tare da yin sharing domin sauran al'umma su amfana.
Jerin abinci guda 7 da ke kawar da damuwa idan ana cin su, a cewar wani binciken likitoci. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili a wannan sabon bidiyo. A wannan sabon bidiyo na yau insha Allahu za ku ji jerin wasu abinci guda 7 waɗanda cinsu ke kawar da damuwar ɗan adam. Wasu likitoci da suka ƙware a duba masu fama da taɓuwar hankali sun yi kira ga mutane a kan su guji yawan saka kansu cikin matsanancin damuwa, domin yin hakan na daga cikin abubuwan da ke haddasa taɓuwar hankali. Mutum kan faɗa cikin matsanancin damuwa ne idan ba shi da halin samun biyan wani buƙata ko kuma samun wani abu da aka sa a gaba. Sai dai kuma abin da ba a sani ba shi ne yawan saka kai cikin damuwa ba ya sa a samu biyan buƙata, sai dai a faɗa cikin haɗari da yakan kai ga taɓuwar hankali a lokuta da yawa. Wata likita mai suna Marisa Labriti a ƙasar Amurka ta bayyana cewa akwai wasu nau'in abinci da ke ɗauke da sinadaran da suke taimakawa wajen hana mutum faɗawa cikin matsanancin damuwa, wanda suka haɗa kamar haka. Na farko, ayaba. Ayaba na ɗauke da sinadaran vitamin B6, wanda idan mutum yana cin sa jikinsa zai samu sinadarin nitrate serotonin, wanda ke ingantawa da sa fara'a a zuciyar mutum. Marisa ta ce ƙarancin wannan sinadarin a jikin mutum yakan sa ya faɗa cikin matsanancin damuwa. Don haka ta shawarci mutane da su dinga yawan cin ayaba domin za ta inganta lafiyar jikin ɗan adam. Na biyu, ruwa. Marisa ta ce shan ruwa na cikin hanyoyin da ke gujewa faɗawa cikin matsanancin damuwa. Ta kuma ce ƙarancin ruwa a jikin mutum na cutar da kiwon lafiya. Ta ce bai kamata sai mutum na jin ƙishi sannan zai nemi ruwa ba, yana da kyau a dinga shansa lokaci zuwa lokaci. Ƙarancin ruwa a jikin mutum na cutar da kiwon lafiyarsa. Shi ruwa abu ne da yake da mahimmanci a jikin ɗan adam, wanda ake so a yawaita sha a kan lokaci. Na uku, bit. Bit wani abu ne da ke da kama da dankalin Hausa, sai dai shi ja ne a ciki da wajensa. Ana iya cin wannan abu ɗanye ko kuma dafaffe, amma masana sun ce mutum zai fi samun sinadarin inganta kiwon lafiya ne idan an ci ɗanye. Bit na ɗauke da sinadaran folate wanda ke taimakawa wajen hana damuwa. Na huɗu, kifi. Kifi na ɗauke da sinadarin omega-3 wanda ke kaifafa ƙwaƙwalwar mutum. A dalilin haka likitan ta yi kira ga mutane da su riƙa cin kifi domin samun lafiyar ƙwaƙwalwarsu da kuma samun kwanciyar hankali. Na huɗu, alkama. Bincike ya nuna cewa alkama na cikin abincin da ke sanya farin ciki, domin likitoci kan shawarci matan da suka daina haihuwa da su riƙa cin alkama domin gujewa faɗawa cikin matsanancin damuwa. Na shida, baƙin alawan cakulet wanda a turance ake kira da dark chocolate. Likitoci sun ce shan coko rigakafi ne wajen gujewa kamuwa da cututtukan hawan jini, ciwon siga, ƙarfafa ƙarfin ido da sauransu. Na bakwai, cin ‘ya'yan itatuwa. ‘Ya'yan itatuwa kamar su tufa, lemo, plums, fiya, gwaiba da sauransu na sanya farin ciki ga mutum, sannan idan ana shan shayi mara madara ma na taimakawa wajen haka.
Wannan su ne nau'in abinci guda bakwai waɗanda cinsu ke taimakawa ɗan adam wajen rage damuwa da samun kwanciyar hankalin zuciya. Allah ya datar da mu, amin.